Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, wannan abu yayi muni. Wani malamin Wahabiya Salafiya Izala ya fito yayi wata magana mai nauyi inda ya bayyana wa duniya cewa wai da mutum ya je kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, raudar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya je ya tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya roƙi Allah, ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama masa tsani wajen neman buƙatarsa wajen Allah. Da mutum ya haka, gwanda ya je wai, iyazu billah, gwanda mutum ya je ya yi zina da mahaifiyarsa, mahaifiyar tasa ma kuma ta ɗau ciki, bayan ta ɗau ciki kuma mutum ya kashe mahaifiyar, ya je ya samu waje ya binne ta, ya fi wa mutum sauƙi da mutum ya je wai ya je raudar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nemi Allah ya biya masa buƙata, ya yi tawassuli da Annabi, ya kamun ƙafa da Annabi, Annabi ya shige masa gaba wajen Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya amsa addu'o'insa, da sauran misalai duk wannan mutumin da ya kawo. In Allah ya yarda, yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ɗaɗa ku da ɗaya daga cikin matasan malamai ɗariƙar Tijjaniya, wato Sheikh Suleiman Gambo, a ji abin da ya faru tare da danna bidiyon shi wannan malamin ba malami ba Wahabi akan wannan bayani da yi. Shin wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya gaya masa haka ko yaya? A ina ya samo wannan fatawar tasa? Wal iyazu billah. Amma yan uwa, bara mu bar ku da Sheikh Suleiman Gambo a ji abin da ya faru tare da danna bidiyon shi wannan malamin. Ai sauraro da kallo lafiya.
Ka yi zina da mahaifiyarka, sannan ka yi mata ciki, sannan ka san daga baya ka zo ka fahimci cewa ta yi ciki, ka kashe ta, ka je ka binne ta a inda ba wanda ya ganka, ba wanda ya sani, ya fi maka alkhairi da ka je ka tsaya a kabarin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ce Allah dan albarkan Annabi, ko ka yi addu'a ka ce Allah ka biya min buƙata dan albarkan Annabi. In ji wannan ba Wahabi. Bari ku ji abin da ya faɗa.
This person has outrageous claims. Listen to his video, what he claims.
Brothers and sisters, let me ask you a question, right? If one now decided to have a zina with his mother, and after having zina, he comes to realization that he has impregnated her. Doesn't stop there. He takes her life and then buries her in a place that nobody knows about. This is the first scenario. You have someone who used to look after his mother, and he would massage her feet every single night. He was someone who would pray in the night and then fast in the day. However, when he went to Al-Madinah, he made dua to the Messenger of Allah just once. "O Messenger of Allah, I'm going through all of these difficulties. Please ask Allah Azza wa Jal to help me." He's making dua to the Prophet sallallahu alaihi wasallam, or he's using the Messenger of Allah as an intermediary to Allah Jalla fi'ula. Which one's worse? The first or the second? Second. This man, he impregnated his own mother and then killed her. And then he buried her in a location that nobody knows about. This person is better than the second who used to pray in the night and massage the feet of his mother? Yes. Brothers and sisters, if the second individual
Za mu fassara abubuwan shi ɗaɗɗaya bayan ɗaya insha Allah.
This person has outrageous claims. Listen to his video, what he claims.
Brothers and sisters, let me ask you a question, right? If one now decided to have a zina with his mother, and
Ya ce idan mutum ya yi nufin ya yi zina da mahaifiyarsa,
after having zina, he comes to realization that he has impregnated her.
Bayan ya yi zina da mahaifiyarsa, sai ya zo daga baya zo fahimci cewa fa wannan mahaifiyar tasa ta yi ciki.
Doesn't stop there. He takes her life and then buries her in a place that nobody knows about.
Bai tsaya kuma nan ba, bayan ya zo fahimci cewa ta yi ciki, sai ya kashe ta, sai je binne ta a inda ba wanda ya sani.
This is the first scenario. You have someone who used to look after his mother, and he would massage her feet every
Wannan kenan. To sai kuma mutum na biyu, wanda shi kuma yana da mahaifiya, wanda kullum duk dare yana bin ta sau da kafa, sannan duk dare zai ringa zuwa yana mata massage, yana daddanna mata kafanta, ma'ana har ta yi bacci, yana ma mahaifiyarsa biyayya.
Night. He was someone who would pray in the night and then fast in the day.
Kuma mutum ne wanda kullun yana yin sallah, baya yin bacci, kullun zai yi sallah da daddare, sannan ya yi azumi da rana.
However, when he went to Al-Madinah, he made dua to the Messenger
Duk da wannan abin da yake, in ya tafi Madina ya ce zai yi addu'a
of Allah just once. O Messenger of Allah, I'm going through
a kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya Rasulullah, gani ina cikin hali kaza da kaza da kaza.
Of these difficulties. Please ask Allah Azza wa Jalla to help me.
Ya Rasulullah, ka roƙi Allah ya biya min buƙata na. Duk wanda ya faɗa ka kabarin manzo Allah.
He's making dua to the Prophet sallallahu alaihi wasallam, or he's using the Messenger of Allah as an intermediary to Allah
Ko yayi addu'a direct zuwa wajen manzo Allah, ko kuma yayi amfani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama mishi intermediary, ma'ana kamar middleman tsakaninsa da Allah.
Jalla fi ula. Which one's worse? The first or the second?
A cikin su waye yafi lalacewa? Waye yafi, misali, waye yafi? Wancan yayi wa mahaifiyarsa ciki, ya kwanta da ta har ta yi ciki, ya yi zina da mahaifiyarsa ta yi ciki, sannan daga baya zo ta yi ciki, ya kashe ta, binne ta inda ba wanda ya sani. Da wanda kuma zai ringa mahaifiyarsa biyayya, sannan zai ringa sallah dare da rana, zai yi azumi da rana, sannan zai tsaya kabar mazalla, wanne ne fi lalacewa a cikin su?
This man, he impregnated his own mother and then killed her. And he
Wanda ya kashe maman shi, ya mata ciki, ya kashe wanda ya mahaifiyarsa ciki. Wahabiya, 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 inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bari ku ji abin da Albani shi kuma ya faɗa. Bari ku ji shi kuma na Albani shi ma irin wannan.
Malam, da dai an zo irin hadisan.
Ba na masu cikin taɓa manzon Allah ba.
Shi Albani cewa iyayen manzo Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. To jama'a, irin wani abu ma ba zaɗin ji, bari ma bari mun sa ba. Amma yanzu don Allah dan Annabi, ku masu kallo, ku yi mana alƙalanci. Ga abin da wannan bawan Allah ya faɗa. Ku ga, ku je ku tsaya kabar mazala ku yi addu'a, ya wanda ya yi wa mahaifiyarsa ciki, ya mahaifiyarka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi kin Annabi ba kyau, kin Annabi masifa ce. Ba sharri ba muka yi ba, kun ga abin da ya faɗa da kunnen ku. Inna
To jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An ji irin bayanan da wannan malamin Wahabiya Salafiya Izalan ya zo da shi, ‘yan uwa. ‘Yan uwa, wai iyazu billahi, an ji fa irin maganganun da wannan mutumin ya zo da shi. Ma'ana dai shi fa a nan yana nufin da aje kamar yacce dai muka faɗa da farko, kuma kamar yacce Sheikh Suleiman Gambo ya faɗa, da mutum ya je ziyara kabari ko rauda Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya je ya roƙi bukatu, ya nemi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama masa tsani wajen Allah subhanahu wata'ala, Allah ya amsa addu'arsa, to gwanda fa ya aikata wa'ancan wancan babban laifin, ya fiye mutum sauƙi akan ya zo ya wannan abu. Da wallahi ‘yan uwa, wannan kalmar da wannan ya faɗa, wallahi shi dai wannan mutumin, wallahi ban yadda yana son Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Wallahi, wallahi ‘yan uwa, mu kau da son zuciya, mu kau da son zuciya. Dan in za ka tsare mutumin nan da bindiga ka ce ya kawo maka aya ko hadisi da ta wannan bayanan nasa da ya kwabo da kwabo, wallahi bai zai iya kawo maka ayar ba. Annabi ne gaya masa haka ko waye? Shi yanzu ya fake da cewa shi ahli sunna ne, sunna, sunna, sunna. To an ji mummunar magana da ta fito daga bakinsa. Yanzu yana nufin ya yi wannan magana ne da sunan sunna, sunna ce ta koyar da shi haka. ‘Yan uwa, mu fito mu gaya kanmu gaskiya, wallahi tabbas akwai waɗanda ba sa son Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ni ban ce wai a ce gaba ɗaya ‘yan Izala ba sa son Annabi ba, amma dai wannan akan furucin nan da ya faɗa, wallahi maƙiyin Annabi ne, baya son Annabi. Annabi ba haka ya faɗa ba, ba inda Annabi ya faɗa haka. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata. Kuma ‘yan uwa, wallahi mutane su kiyaye, a kiyaye mutum ya san wa zai je ya kai wa amanar ɗansa wajen ɗaukar ilimi. A yanzu haka miyagun malamai sun yawa a doron ƙasa. Yanzu idan Allah ya haɗa abin Allah ya kiyaye, Allah ya haɗa yaro da irin waɗannan malaman, dan Allah wace iri aƙida ce ba za a nuna masa ba, ba za a koya masa ba?
Wannan wallahi ba aƙida ce mai kyau ba, abin da dai wannan malamin Buhabin yake kai. Allah ya kyauta, Allah ya ɗora mu akan addini, akan hanya ta daidai. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.